Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu girma a ko ina, muna yi muku sallama. Muna tare da wannan tasha mai tarin albarka, a wannan tasha ta New Africa TV Hausa, wanda a cikinta ne muke gabatar da shirin nan na wato ainihin Giza'ur Ruh, wato ainihin abincin da ake ba rai. Yau cikin abin da za mu ambata mai amfana shine neman ilimi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya ilimi ya zamanto ginshiki babba wajen fahimtan addinin Musulunci musamman. Ilimi al'amari ne wanda ke da girma. Allah Ta'ala ya ce, shin zaka daidaita masu ilimi da wanda ba su da shi? Kul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Shin zaka daidaita masu ilimi da marasa ilimi? Lalle ba su haɗuwa. Ko ilimin duniya, mutumin da ya iya gyaran mota, wanda ya gyaran lantarki, wanda yake tuka jirgi, wanda ke tuka jirgin ruwa, ilimi ne. Ba ka haɗa shi da wanda bai san wannan ilimin ba. Kuma ilimi mafi girma shine ilimin addini, ilimin sanin Allah, ilimin sanin rayuwar manzon Allah sallam, ilimin sanin sallah, ilimin sanin zakka, ilimin sanin azumi, ilimin sanin hajji, ilimin sanin dokoki na aure, ilimin sanin haƙoƙan iyaye, ilimin sanin haƙoƙan makwabci, ilimin sanin haƙoƙa hatta wanda ba musulmi ba yana da haƙƙi a kanka, yana ɗan adam, akwai ilimin da ya kamata ka sani a kansa. Yan uwa masu girma, shi yasa Allah Ta'ala ya saukar da wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, farkon ayoyin da aka saukar mashi a cikin Alkur'ani mai girma suna bayani ne akan muhimmancin neman ilimi. Lokacin da Jibril alaihi salatu wasalam ya bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi iqra. Annabi sallallahu alaihi ya ce da shi ma ana biqari. Yace da shi iqra, ya ce ma ana biqari. Yace iqra, ya ce ma ana biqari. Sau uku yana ce da shi kai karatu, ya ce ban iya karatu ba. Ya ce kai karatu, ya ce ban iya karatu, ya ce kai karatu. Domin dole duk wanda zai gyara sai ya yi karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ke sanar da ilimi da alƙalami, wato da rubutu. Kai karatu, Ubangijinka shine mafi karamci, shine mai bawa mutane ilimi, shi ke sanar da mutane abin da ba su sani ba. Shi yasa duk wanda bai sani ba, idan ya nemi sani zai samu. Babu abin da in ka neme shi a duniya sai ka samu rabonka kamar ilimi. Kana iya neman kuɗi baka samu ba, kana iya neman aure a hana ka, kana iya neman kaza a ce ba za a baka ba. A kuɗi ba dole ka same su ba, haihuwa ba dole ka haihu ba, ko da ka yi aure in Allah gana ma sai ya hana ka. Amma duk wanda ya nemi ilimi sai ya samu gwargwado na abin da aka bashi. Kuma ilimi ita ce aba wadda yake idan Allah Ta'ala ya baka ita ba a iya ƙwace ka, ba a iya ƙwace ilimin a hannunka. Masu kuɗi ana iya ƙwace a mota, aka tare ko a ƙwace kuɗin masu kuɗi ko a ƙwace motar, amma ba a iya ƙwace iliminka. Ilimi ba a tsuntuwansa sai an neme shi. Ilimi ba a gadonsa, idan ka mutu zaka tafi da kayanka, amma kuɗi zaka bari, gida zaka bari, mota zaka bari. Shi sa ilimi wata alfarma ce Allah Ta'ala ke wa masu ilimi. Shi yasa ko ba a samun ilimi sai an sha wahala. Annabi Musa duk da matsayinsa, Allah Ta'ala ce ya tafi ya je ya nemo Khidir, wannan bawa na Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya yi karatu a wajensa. Suka sha wahala saboda ilimi ba a samun sa da sauƙi. Ya ce ma yaron tafiyarsa, ya ce laƙallaƙina min safari na haza nasaba, haƙiƙa mun sadu da wahala a wannan tafiyar tamu. Haka ilimi ta gada, ka neme ta, wato ainihin ba cikin daɗi za ka same ta ba. Shi yasa manzon Allah sun ke cewa al'umma talabul ilmu faridatan ala kulli muslim, neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi, ko namiji ko mace, ko babba ko ƙarami, ko mai mulki ko wanda ake mulkanta. Dole ne mutum ya ƙoƙari ya ga cewa ya samu wani kaso na ilimi. A wannan zamanin idan baka da ilimi sai a cuce ka, sai a kware ka. Amma idan kana da ilimi za ka san haƙoƙanka, za ka san abin da shine naka, za ka san abin da shine ba naka ba. Shi sa ya zama wajibi akan 'yan uwa musulmai, musamman matasa, a yi ƙoƙari a ga cewa an samu kaso da rabo mai girma akan ɓangare na ilimi. Saboda Allah ba zai anshi ibadanka ba sai ka yi bisa ilimi. Ba ka ibada da jahilci, kana ibada ne a bisa ilimi. Allah ba ya karɓan ibadan da ba a yi shi da ilimi ba. Shi yasa nake daɗa tuna ma 'yan uwana cewa Wannan kaso da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kasa ya kuma ce a nema, to mu nema. Allah Ta'ala ce shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illahu. Allah Ta'ala ce ba shi da kansa Allah ya yi shaida cewa babu abun bauta da gaskiya sai shi Allah. Mala'ikun Allah waɗanda su kuma da haske aka halicce su, ba mata ba ne, ba maza ba ne, ba sa cin abinci, ba sa shan abin sha, ba sa bacci, ba su da sha'awa, ba sa saɓon Allah, su ma sun yi shaida cewa Allah Ta'ala shi kaɗai cancanta abota ba waninsa ba. Sai Allah Ta'ala ya ce wa ulul ilmi, da ma'abota ilimi su ma sun yi shaida. To ina jahilai? Jahilai ba sa ciki, domin shi ilimi na Allah Ta'ala ana neman sa ne. Fa'alam annahu la ilaha illahu, ka je kai sani cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah. To in baka ilimi ba, ya za ka sani? Idan baka ilimi ba, za ka sani ba. A yau za ka samu an fi neman ilimi na duniya. Za ga yara an masu wanka, an sa masu tufafi mai kyau, an kai su a mota don su je su yi ilimin samun duniya, ilimi na sana'a. Amma ilimi na lahira sai ka samu ko oho, ko dai aka yaro islamiyya ba a biya malamin ba, ba a damu da shi ba, ba a yi komai ba. Domin me? Domin iyayen su ba su kula da wannan ilimin ba. To ilimin lahira na sanin Allah, na sanin manzannin Allah, da littattafan Allah, da bin Allah, ilimi shi ne wanda yake farilla akan kowane musulmi. Duk da ba za a kore ilimi na samun duniya ba, ilimin kimiyya, ilimin haɗe-haɗe, wannan na'urar da take ɗaukan hoto wadda ake yanzu da awa da ita, a yi magana a Najeriya, a ji a Ghana, a yi magana a Kamaru, a ji a Chadi, a yi magana a Togo, a ji a wato ainihin abin nan a Malaysia, duk ilimi ne na zamani. Za ka je aikin haji, jirgi ya ɗauke ka a sama ya kai ka, duk ilimi ne. Duk waɗannan ilmomin ya zama wajibi akan al'umma a nema. Akwai na fardu kifaya, akwai na fardu aini. Fardu aini shine na ibada, na sanin Allah. Fardu kifaya shine na wato na zamani, dole a iya. Dole musulmai su samu likitoci isassu, mata su je su yi karatu zamanto likitoci, tunda muna kai matan mu asibiti. A ka samu cewa mu ba za mu yi karatun ba, sai mu kai waɗanda ba mu ba su dinga kallon matan mu suna musu dariya. Saka dole ne da ilimin fardu aini da ilimin fardu kifaya a same mu a gaba, duk za mu iya haɗawa. Mu an ba mu lasisin mu yi karatu, duk abin karantawa karanta shi. Shi yasa aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam iqra, yi karatu na duk abin da ake karantawa. Amma yau an bar mu a baya. Al'umman da mu muka yi karatu, al'umman da aka ce mu haddace Alƙur'ani saboda karatu, sai ta zamanto al'umma ba ta karatu. Al'umma na wato ainihin wanda ba san Allah ba suka dinga karatu suka yi gaba. Mu yanzu ka samu ba mu da asibitoci, ba mu da likitoci, ba mu da jirgin ma, sai dai mu hau, ba ma yin sa. Amma mu aka karantar da waɗannan abubuwa a cikin Alkur'ani mai girma. Saboda ya kamata mu farka, mu kasance masu kulawa da karatu da neman ilimi. Wannan zai taimake mu a duniya kuma zai taimake mu a lahira. A duk wanda yake son duniya, man arada duniya fa alaihi bil ilm, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilm, wa man aradahuma jami'an ma'an fa alaihi bil ilm. Wanda yake son duniya ya nemi ilimi, wanda yake son lahira ya nemi ilimi, wanda yake son duniya da lahira ya nemi ilimi. Allah Ta'ala, muna roƙonka ka sa mu cikin masu ilimi da kuma aiki da ilimin da kuma kankan da kai tare da ilimin, ba masu wato ainihin alfahari da kwalliya da ilimi ba tare da aiki ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.